Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. S Mammani ke magana. A yau za mu yi bayani ne akan epistaxis, wato nose bleeding, wanda a Hausance aka fi sanin sa da haɓo ko kuma zubar jinin hanci. Hanyoyin da mutum zai taimaka wa kansa ko ya taimaki wani na kusa da shi yayin da hancin sa ke zubar da jini shine: Na farko, mutum ya kwantar da hankalin sa, ya zauna a tsaye, kada ya kwanta. Na biyu, ka ɗan karkatar da kanka zuwa gaba, wannan zai hana jini shiga maƙogwaro. Sai hanya na uku, ka matse ɓangaren hanci mai laushi, wato nan kenan. Domin yin hakan zaka yi amfani da yatsa biyu, babba da wannan manuniyan, ka matse ɓangaren hancin da yafi laushi har na tsawon mintuna 10 zuwa 15. Sannan hanya na huɗu shine ka riƙa numfashi ta baki, sai ka huta a natse, misali kamar haka, sannan ka huta cikin natsuwa. Sai hanya na huɗu shine ka tofar da jinin da ya shiga baki, kada ka haɗiye. Hanya ta shida ita ce kayi amfani da abu mai sanyi ka saka a hanci ko goshi, kamar ƙanƙara ko kuma tsumman da aka tsuma a cikin ruwan sanyi, sai kayi amfani da shi gurin danna hancin a hankali ko kuma goshi, cikin biyun dai. Sannan hanya na bakwai, wanda shine na ƙarshe, shine bayan jinin ya tsaya, kada kayi gaggawan hura hanci. Sannan da zarar ka fahimci abubuwa kamar haka, kayi gaggawan zuwa asibiti, wanda na farko shine idan jinin bai tsaya ba har na tsawon mintuna 20. Sannan na biyu, idan hakan ya saba faruwa akai-akai. Sai kuma na uku, idan hakan ya faru ne saboda rauni. Abunda ake nufi saboda rauni, zai iya yiwuwa maybe due to accident ne ya faru, ko accident a gida ko kuma a titi da waye, misali ko ka faɗi ko kuma wani mota ko mashin ya buge ka, hancin yake ta zubar da jini. Kaga wannan dole za a yi gaggawar zuwa asibiti. Sannan kuma idan bayan faruwan wannan haɓo ko zubar jinin hancin kana yawan jin jiri, ko kuma bayan ya wuce sai kaji wani ciwuka, raunuka a cikin hancin ka, to wannan ma tabbas ya kamata in ka fahimce su kayi gaggawan zuwa asibiti domin ganin likita. Masha Allah, sai mun sake zuwa muku da wani sabon maudu'i a nan gaba insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.